Gwamman jami'an tsaro mata ne aka tattara a wurin wannan muhawara da nufin nazarin hanyoyin da za a bullowa matsalar fyaɗe a Jamhuriyar Nijar, bayan la'akari da yadda abin ke ƙoƙarin samun gindin zama a yankunan da ke fama da aika-aikar 'yan bindiga. Shugabar ƙungiyar yaƙi da ɗabi'ar musgunawa mata da yara ONG SOS FEF, Madam Ahmed Maryamu Musa, na daga cikin shika-shikan wannan haɗuwa.
A wajen Tilaberi ma sojoji na Chad sun haɗa ma matan wajen Tera. To wannan ya zamanto magana ta zama magana ƙasashe biyu, Nijar da Chad. Abin da 'yan ta'addan ke yi da abin da suka yi duk guda ne. Tsaron mutane aka ce ku zo ku yi, ba ku za ku kai musu hari ba. 'Yan ta'adda suka ɗauki mata ba don su musu haɗe ba ne ba, wani mai gaban mazan su suke yi. Ko su ce a ɗiya su tara da uwayensu, ko kai uba a ce ka tara da ɗiyarka gaban kowa da komi. Mutum nawa suka haukace saboda lamarin nan.
Bayanai sun yi nuni da cewa wasu mata kan taimaka wa 'yan ta'adda wajen shirya aika-aikar da suke tafkawa. Dalili kenan wannan taro a wani ɓangaren sa ya tantauna wannan al'amari.
Yau mun ga mata suna sa ceinture explosive na bom su je su tada wuta cikin jama'a. Mun ga mata suna hulɗa da wa'anda ke kawo mana hari. 'Yan ta'adda suna aje su cikin gidajensu, ɗakunansu ake haya, su ke saida musu abinci, su ke ba da wani labari. Tunda mun yi bincike, mun je mun waye ma mutane da dama kai a sunan platform du G5 Sahel. Femme champion in nan da USAID ta zaɓa mun 10, mun yi jahohi, mun yi canza miyau da mata, mun ja hankulansu, mun ce su daina.
Hukumar kare hakkin ɗan adam ta ƙasa wato CNDH ce ta shirya wannan taron muhawara domin ganar da jami'an tsaro mata rawar da ya kamata su taka a ƙoƙarin magance matsalolin tsaro.
Kun san maganar haɗe ya yi yawa ne. In kuka ta gidan juju kun tar da lalle sasikin da ake hudawa mai yawa ne. In kuka ta gaban masu gari, hukumomi, za ga wannan abu shi ma akwai shi. Ko ina an je a cikin kuma ana yaƙi, kun ga ku da kanku kun yan jarida ne, kun shaida, kun ga abin da ake yi. To kenan muharin kenan muka ce mu diba mu gani menene zai ke kawo wannan abun. To wani mataki kamata a ɗauka yaranmu, ɗiyanmu, ƙannenmu, ƴan uwanmu mata a kiyaye su da wannan abu da ake nan ana yi a cikin ƙasan ta Nijar.
Ɗabi'ar fyaɗe da akasari ake alakantawa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ko wani abin da ke da nasaba da gushewar hankali na daga cikin manyan laifukan da ƙasashen duniya suka yi tanadin hukunci mai tsanani a kansu. Sai dai da haka abin na neman zama tamkar ana magani kai yana ƙaba. Dalili kenan hukumomi da ƙungiyoyi ke ƙara matsakaimi wajen ayyukan faɗakarwa a game da illolin da abin ke haifarwa zamantakewar jama'a.